Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man ahaqqun nasi bi husni sahabati? Ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wane ne mafi cancantar in kyautata mu'amalata da shi a cikin mutane? Ma'ana dukkan mutane, wa ya fi cancantan ya more ni, ya ji daɗin mu'amalata, kyautatawa ta, ya fi kowa mora? Annabi ya ce ummuka. Annabi ya ce mamarka. Jama'a muna ji? Kala sai ce thumma man? Ya ce na ji mahaifiya ita ce lamba ɗaya, sai wa? Kala ya ce ummuka, mamarka. Ya sake cewa na ji mahaifiya ita ce ta ɗaya, ita ce ta biyu, thumma man, sai wa? Kala ya ce ummuka, mamarka. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam thumma man, sai wa? Annabi ya ce abuka, sai babanka. Duk wani mutumin kirki, kirki na farko shine ma iyaye za ka nuna kai mutumin kirki ne, kai mutumin kirki ne. Kyawawan ɗabi'unka, kyawawan halayenka, kyautatawarka na dukiyarka, kyautatawarka na murmushinka, kyautatawarka na sakin fiskarka, kyautatawarka na kalmominka, kamewanka daga cutarwanka, iyayenka ya kamata a ce ka fara nuna musu kai mutumin kirki ne. Shi yasa duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya yi magana akan kyautatawa, kyawawan ɗabi'u, aiki da kyakkyawan ɗabi'a, idan ya ambaci kansa Allah sai ya ambaci iyaye. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Iyaye su ne lamba ɗaya. Kasan wani lamba ɗayan budurwarsa ce lamba ɗaya, mahaifiyarsa ba ita bace lambarsa ɗaya. Amma da aka tambayi Annabi a kyautatawa da nuna kula da nuna soyayya da kuma kyautata mu'amala, waye lamba ɗaya? Annabi ya ce mahaifiya. Annabi ya ce sai mahaifinka. To da yawan mutanenmu za ka samu wani abokinsa ya fi amfanarsa a kan mahaifinsa. Abokin.